Na'am.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san akwai alkhairi a tare da su, la asma'ahum, ai da ya jiyar da su, da aka faɗa musu gaskiya sai Allah ya sa su ji su karɓa. Ma'ana nan Allah ya san babu alkhairi tare da su, ko da sun ji gaskiyan babu wani alkhairi tare da su. Walau asmahum, da haka ko da ya sa sun ji gaskiyan fardan muƙaddar haka, wa qad alima Allah khaira fihim, ya san cewa babu alkhairi a cikin su, to latawallau, za su juya baya ne anhu gabarin gaskiyan nan, wa hum muriduna, za su zama masu kau da kai an kabuli gabarin karɓan gaskiyan nan, inadan saboda taurin kai, wa juhudan saboda musu. Da haka zai zama suna musu ne, haka faɗi gaskiyan su yadda da ita su yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari a nan cewa da ya san akwai alkhairi a cikinsu da ya jiyar da su gaskiyan nan. Kuma da Allah ya jiyar da su gaskiyan nan sun gane gaskiyan nan, wallahi da sun amfani da ita. To amma tun da ya san babu alkhairi a gare su kwata-kwata tun asalinsu a halittar da Allah ya yi musu dama babu alkhairi a rayuwarsu gabaki ɗaya. Tun asalan Allah ya san babu alkhairi a rayuwarsu gaba ɗaya, sai ya hana su ji, ya hana su ji na karɓan. Kuma da sun ji din sun karɓan, wallahi da sun rabauta, da sun rabauta. Saboda ranar tashin kiyama da kan zaka yi suna faɗi suna cewa law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir.
ما كنا في أصحاب
Wallahi a duniya da ake gaya mana gaskiya, da ce mun saurara mun ji, da kuma mun hankalta mun sa hankalinmu akan gaskiyar nan, da ba mu zama daga cikin yan wuta ba. Da kansu za su faɗi wannan a ranar tashin kiyama. To shi sa Allah tun da ya san babu alkhairi sai bai jiyar da su gaskiyan ba, ko an faɗa sai su ji kamar tatsuniya ne kawai, kamar abin dariya ne, ba za su karɓa ba. To shi sa Allah bai jiyar da su alkur'anin ba gabaki da sai ya bar su a haka, ranar lahira sai su girbi abin da suka shuka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, istajibu lillahi wa lirasuli, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah, bi da'ati, ta hanyar yi musu biyayya, iza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai kyautata muku rayuwanku, min amri dini, na al'amarin addini, li'annahu sababul hayatil abadiyya, domin shi riko da addini shine sababi na rayuwa na har abada. Rayuwar duniya rayuwa ce takaitacciya wanda tana da ajali, kuma abin tada hankalin shine ba wanda ya san iyakan ajalin rayuwarsa. Muna tafiya ne kawai kamar a makance a cikin duhu, ba mu san ina muke takawa ba. Mun sani rayuwar tana da iyaka, tana da lokaci, to amma mun san iyakan lokacin rayuwarmu ba mu sani ba. Yanzu yanzun nan, yanzu yanzu nan za mu ɗauki gawan ɗan uwanmu ko ‘yar uwanmu mu kai shi makabarta mu rufe, mu dawo. Tun a hanya za ka jo sun fara dariya da rarraku da sauransu. Baka sani ba shin tsakaninka da wanda kuka kai ɗin nan da tazara mai yawa ko ba tazara mai yawa. Yana iya yiwa ana komawa gida a dawo da kai. To duk ba mu san wannan ba. To rayuwar duniya wata irin rayuwa ce, musamman idan mutum ya yi rayuwar duniya ya aiwatar da ita ba tare da addini ba, to ya yi lalatacciyar rayuwa, gurbatacciyar rayuwa. Amma asalin rayuwa wanda ake kiranta hayatul abadiyya, rayuwa na har abada, wanda ita rayuwa ne da ba yankewa, baka tsoron wata ran zan rasu, baka tsoron wata rana zan tsufa, baka tsoron wata rana zan yi rashin lafiya, baka tsoron wata rana zan rasa dukiyana ko zan talauta. Duk waɗannan abubuwan ya zama babu su. Dama abin da ke damun ɗan adam kenan. Kullum abin da ɗan adam yake tsoro, abu mafi girma da ɗan adam yake tsoro, rabuwar ruhinsa da gangan jikinsa. Wani malami yana faɗi, yana cewa shaksun takan nafahu surayya wathara faljismu kuwina min khasisil hirmidi fai hinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wai hinnu zali sama'ihi bi tasawudu.
Wal mar'u bainahuma makhafatu furqatan wa nawan qazufin fil maqamil muqidi. Yace wa shi jikin mutum da ka gani abu biyu ne aka hada aka halicci jikin mutum da shi. Na farko dai akwai ƙasa, ita ne yumɓu. Na biyu kuma akwai ruhi. Da za a halicci mutum gangan jikin lafiyan shi lau, ba matsala, amma sai ya rasa ruhi, zai zama ba shi da amfani. Lokaci kadan ma riɓewa zai yi. Shi sa ma da an yi mana rasuwa sai mu gaggawa mu je mu kai mu haƙa rami mu rufe, saboda idan aka daɗe zai riɓe, zama yana wari. To wannan ruhin shine yake taimakonsa. To da aka sa masa ruhin nan, sai ya zama na kullum da gangan jiki da ruhi suna jayayya ne. Fai hinnu zaka li ardihi bi tasaffulin. Shi gangan jiki tunda asalin shi ƙasa ne, kullum ba abin da yake so sai dai ya ji shi a ƙasa. Idan kana tsaye sai ka ji ka ce na gaji gaskiya, bari in zauna. Kana zo ka ce na gaji, bari in kwanta. To jikinka ne, gangan jikinka ne yake son shi ya ji ya haɗu da ƴan uwan shi ƙasa. Shi kuma ruhi ba ahalin ƙasa ba ne, shi kuma ahalin sama ne. Yas'alunaka anir ruhi qul ruhi min amri rabbi ko. Shi ruhi al'amari ne na Ubangiji. Da haka shi yan uwan shi mala'iku ne. Shi kullum burin shi a tafi sama ya koma wajen mala'iku, shi kuma jiki burin shi ya koma ƙasa. To kaga idan aka ba kowanne daga cikin su dama kowa ya koma asalin shi, ai za su rabu kenan ko? To sai malai ya ce wal mar'u bainahuma makhafata furqatin. Shi kuma mutum yana matukan tsoron rabuwan da zai faru tsakanin gangan jiki da ruhin nan. Ba abin da mutum ke tsoro irin wannan. To idan mutum yana jin tsoron rabuwan gangan jiki da ruhi, to wannan tsoron yana tasowa ne a lokaci-lokaci. Yanzu misali, mutum yana cikin tafiya zai tsallaka titi, ya ji mota ta taka birki ƙi, to zai ji wannan tsoron, saboda tunanin shi mota za ta bige shi, tana bige shi kuma zai mutu. Ko mutum yana tsaye ji an harba bindiga, yanzu ga mutum ya kwanta, saboda yana tsoron kar wannan harbin bindiga idan harsashin ya samu jikin, to zai raba jikin da ruhin, ko a kawo mishi sara ko wani abu ne makamanci haka. To tsoron yana zuwa ne lokaci-lokaci saboda wani abu da yake faruwa wanda yake nuna alamar raba waɗannan abubuwa guda biyun da gangan jiki da ruhin nan. To bayan wannan tsoron, idan hankali ya kwanta ana zaman lafiya, to mutum kwata-kwata bai tunanin rabuwansu. Abin da ke sa shi tunanin rabuwansu shine sai ji ya faɗi yana rashin lafiya. Da ya fara rashin lafiya, musamman in ya ga tun yana iya tafiya ya kasa tafiya, tun yana iya tashi ya kasa tashi, tun yana iya cin abinci da kanshi ya kasa, sai dai a bashi a baki, tun yana iya magana sai ji magana mata gagara, to sai wannan tsoron ya sake dawowa. Sai fara tunanin anya wannan alama ne na rabuwan gangan jiki da ruhi. To yana matukan tsoron wannan. To idan duk ba a samu waɗannan sabuban da za su kawo wannan tsoron ba, to daga nan sai zan mutum kuma ba abin da yake tsoro, sai ka ga tsoron shi shine kada ya rasa aiki idan ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma ɗan kasuwa ne, kada ya hasara a kasuwancinsa, ko kuma idan manomi ne, yana fatan kada ya hasara a noman da ya yi, saboda me? Yana so ya samu dukiya da yawa, baya so a ce ga dukiyar nan ta ƙare. Idan duk wannan babu, to yana kuma jin tsoron a ce yau abincin gidansa ya ƙare, baya so abincin gidansa ya ƙare. Idan kuma wanda yana cikin wani daula ne na jin daɗi, ko da ba da kuɗinsa ba ne, to tsoron shi kullum kar wannan daular ta gushe, baya ƙaunan wannan daular ta gushe. Idan mai kuɗin ya rasu, sai kaga ya fi 'ya'yan mai kuɗin kuka, saboda shi kuma daula ta ƙare masa kenan. To mutum kullum yana cikin waɗannan tsorurruka. To sai zama na baka buƙatan waɗannan tsoron duka. Akwai hanya, akwai mataki da zaka bi wanda zaka samu rayuwa ta har abada. Ba za ka yi tsoron rabuwan gangan jiki da ruhi ba, ba za ka yi tsoron rabuwanka da daular da kake ciki ba, ko rabuwanka da abinci ko jin daɗi, ko rabuwanka da matanka ko matanka. Duk akwai wanda duk wannan tsoron zai kau, za ka manta ma akwai shi, Allah ya halicce shi. Wani lokaci ne wannan? Shine lokacin da ka bauta wa Allah matukan bauta masa a nan duniya, ka bar duniyan ka je lahira, Allah yana mai yarda da kai, to shikenan ka samu hayatul abadiyya. Hanyan ko shine ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran manzon Allah. Shine nan Allah yake kiran mu don mu samu wannan amincin da babu tsoro bayansa. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah Ta hanyar yi musu biyayya idan suka kira ku zuwa ga abin da yake kyautata muku rayuwa na al'amarin addini, domin riko da lamarin addini shine sababi na samun hayatul abadiyya, rayuwa na har abada. Wa alamu, ku sani, anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah shi ke kai komo tsakanin bawa da zuciyarsa. Duk abin da bawa yake faɗi a zuciyarsa ko yake kirkira, to Allah subhanahu wata'ala ya sani. Allah ya san komai. Abba, ku dan gyara nan, ga sarki na. To Allah ya riga ya sani. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah. Duk abin da kake sakawa a zuciyanka, Allah yana nan yana sane da ita. Ba wanda ya san me ke tsakanin bawa da zuciyarsa sai Allah. To Allah dake ya san wannan, fala yastadiu an yuminu aw yakfur illa bi iradatihi. Da haka ba wanda ya isa ya imani sai da ganin daman Allah, ba wanda ya isa ya kafirci sai da ganin daman Allah. Wa annahu ilayhi tusharuna, kuma Allah nan zuwa gare shi ne za a tara ku. Duk wannan rasuwar da ake yi, muna ta kai mutane makabarta, ba lahira suke zuwa ba, wani wuri ne ake tara su, ana ce wurin barzahu. Ana kiran wurin barzahu. Shi barzahun nan wato gada ne, gada ne tsakanin duniya da lahira. Kamar mu ce zango ne tsakanin duniya da lahira. Idan duka aka gama taruwa a wurin, to Allah subhanahu wata'ala ran da zai kira mu gaba ɗaya, to a lokacin ne za mu isa lahira. To shine na Allah ke gaya mana wa annahu ilayhi tusharuna, kuma gare shi ne Allah duka za a tattara mu, fa yujazikum bi amalikum, sai mu kowa sakayya da abin da mutum ya aikata a nan duniya. Na'am.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Sannan Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, in asabatkum, idan ta same ku, ku kiyayi fitina. Allah ya ce duk abin da ya zama fitina ana kiran shi fitina, to ku kiyaye shi. Manzo Allah yana faɗi a wani hadisi yana cewa alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Ita fitina kullum bacci take yi, ko ka saba da kai fitina bacci ba, fitina kullum bacci take yi, da haka sai an tashe ta. To sai manzo Allah ya ce fitina kullum bacci take, dume ta da ita Allah ya tsine mishi. Dume ta da fitina Allah ya tsine mishi. Shi sa kullum yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci, manzo Allah yana gaya mana duk maganar da za mu faɗa mu tauna ta, mu san me za mu faɗa. Idan muka faɗa, me za ta haifar? Za ta tada fitina ko za ta haifar da zaman lafiya? Idan ka san maganar da ka faɗa za ta haifar da zaman lafiya, ka faɗa, tana da amfani, za ka samu lada mai yawa a wurin Allah. Idan ka san za ka furta magana ta tada fitina, saboda za a iya furta magana na saƙon ɗaya ta tada fitina da sai an shekara 10 ba ta kwanta ba. Wallahi sai a shekara 10 ba ta kwanta ba. Ire-iren wannan ya faru da yawa ko a ina, kuma muna gani mun san haka. Wani kuma ba magana ba ne, aiki ne mutum zai yi, wani abu ne ɗan ƙanƙani mutum zai yi sai ya tada fitinan da baka tunani. Fitina zai tada wanda baka tunani. Misali, yana ɗaya daga cikin, a cikin faɗe-faɗen da aka yi a Jos, yana ɗaya daga cikin abin da ya tada, ɗaya daga cikin wannan faɗe-faɗen kuma ya yi muni sosai. Mace ce guda ɗaya ta tada rigima. Ana sallan Juma'a, an killace wurare irin ba a wuce wannan. Ta yi shiga irin nasu tsirara tsirara, duk da yake dama ana magana cewa an turo ta ne. Ta zo za ta yanka wurin, 'yan agaji suka hana ta wucewa. Shi ke nan fa, daga hana ta wuce wannan take ta ce sai ta wuce wannan, agaji ya mare ta. Ta koma ta ce shi kenan, gashi musulmi sun mata duka, sun yi kaza. Shi kenan aka fito, sai yadda aka yi sama da wata guda ana rigima. Kuma Allah kaɗai ya san rayukan da aka kashe ta dalilin wannan. Su kaga na farko ita Allah ya tsine mata, tunda dama tsinanniyar ce. Waɗanda suka zugo ta, in ma an sa ta ne, su ma Allah ya tsine musu. Saboda ai manzon Allah ya ce addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya zama kai ne dalilin aikata wani alkhairi, to kaman kai ka aikata shi. To haka ma addalu alal sharri ka fa'ilihi.
Duk wanda yake aikata wani abu wanda yake na sharri ne, to kamar shi aikata shi. To sai Allah ya ce ku kiyaye fitina, saboda ita fitina la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku kaɗai. Akan ta da fitina, wanda ya ta da fitinan ma wallahi ba abin da zai shafe shi. Sai ka ga wanda ba ruwan shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba, abin ta auka mishi. Wani yana zaune lafiya bai sani ba. Irin su ne manzo Allah ya faɗi yake cewa wallahi ranar lahira za a tashi mutum a ce mishi, wai kai me yake yi aka kashe ka? Ya ce wallahi ni ban sani ba, kawai na farka ne na gani a lahira, ni ban san laifin da ne ba kashe ni. A zo da wanda ya kashe shi a ce kai me wannan ya maka ka kashe shi? Ya ce wallahi ni ban san abin da ya min ba. To ka bi kururuwan shedan, ka ji ana ihu ana hayya hayya, kawai ka ɗauko makami baka san me ba. Ka ga wanda kake jin haushi ka buge shi, me ya maka? To fitina tana shafan wanda kwata-kwata bai da alaka da fitina, kuma mai tada ita tsinanne ne a wurin Allah. Haka Qur'ani ya gaya mana, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa bal ta ummuhum wa ghairuhum, tana gama wanda ya tada fitinan da wanda bai tada fitinan ba. Sannan wata bi in kare mujibiha, hanyar kiyaye fitina shine duk abin da ka san yana wajibta a tada fitina, to ya zama ka sa kiyayyen abin a zuciyanka, ya zama ka sa kiyayya. Misali kamar yanzu ɗin nan, yaro yana kwance kawai a gado a ɗaki, sai ya ɗauki waya, sai ya shiga Facebook, sai ya rubuta kaza kaza kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, kuma ƙarya ne. Yana turawa cikin saƙon ɗaya duk duniya za a gani. Ana gani cewa wani yayi kaza, wani yayi kaza nan, shikenan shikenan sai kaga kawai fitina ta tashi. Da yawa ana yin haka. To idan ka saba kanka kiyayyen wannan abin, ko gani kai an yi posting an rubuta wani abu mai tada fitina, to kar ka yi magana. In za ka yi magana ka faɗi alkhairi, idan ba za ka faɗi alkhairi ba sai ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi, idan ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan baya kora faɗin Allah da yake cewa wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifi na wata rai, ba wata rai da take ɗaukan nauyin laifin wata rai, babu. Sahabbai sun tambayi manzon Allah suka ce wai ya Rasulullahi, atuliku fina salihu anuhliku fina salihuna, akwai salihai a cikin mu, wai ya Rasulullahi sai mu halaka sai Allah ya halakar da mu? Sai ce ƙwarai kuwa, idza kasura al-khabasu, wai idan barna yayi yawa, don Allah ya tashi halakarwa zai halakar da kowa da kowa ne, da mai barnan da mare barnan duka sai a kuɗin goro sai Allah ya halakar da kowa. Yuhlikuna yaba suna ala niyyatihim, idan aka halakar da kowa to wajen tashi ne sai a tada kowa akan niyyarsa. Fajiri a tada shi akan fajircinsa, mumini a tada shi a matsayinsa na mumini. Wala mu ku sani anna la shadidul iqabi, Allah mai tsananin hukuma ne liman khalafahu, ga duka wanda ya saba ma umarnin Allah. Duk wanda ya saba ma umarnin Allah, idan Allah ya tashi masa hukuma, to hukuma Allah ba mai sauƙi ba ne, mai tsanani ne, ba kowa ne zai iya jure ta ba. Na'am.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتكطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah ya ce waskuru, ku tuna ku muminai mutanen manzan Allah, mutanen Makka, izantum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, lokacin musulmai ba su da yawa, mustarafuna, kuma ga ku da rauni, ba ku da ƙarfi, ba yawa, ba ƙarfin mayaka, ba ƙarfi na kayan yaƙi, makamai, balle ababen hawa da sauransu. Allah ce to ku tuna wannan lokacin da kuke wannan matakin fil a doron ƙasa, ma'ana a ƙasar Makka ba ku da yawa. Kullum takafuna, kuna jin tsoron an yi takaddafa kuma nasu, kada kafiran nan su zo su kawo muku ɗauki ga baki ɗayan ku lokaci guda. Fa'awakum, sai Allah ya tarar da ku ilal Madinati, ya kai ku Madina, wato garin manzo Allah kenan, ta hanyar yin hijira ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Manzo Allah yana son Makka, kafin ya hijira zuwa Madina a duniya ba garin da yake so kamar Makka. Ranan ma da ya zama na dole zai bar Makkan, Da ya fito Makan sai da ya juya ya kalli Makan, ya ce Makkata la'anta ahabba ilayya min kulli shay'in, min kulli la'anta ahabbil biladi ilayya, walau anna qaumiki akhrajuni minki ma kharajtu minki. Yace wallahi Maka duk duniya ke ne garin da na fi so, da ba duk mutanen ki sun kore ni ba wallahi da ban fita ba. To da ya faɗi wannan sai kuma ya roki Allah ya ce Allahumma innahum akhrajuni min ahabbil biladi ilayya fa anzilni ahabbil biladi indaka. Ya ce Allah sun kore ni daga garin da na fi so, Allah kai kuma ka kai ni garin da kai ka fi so. To shine sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kai shi Madina. To shine na Allah ke gaya mu mumini a lokacin, ku tuna lokacin da ba ku da yawa, ku ga ku da rauni, kuna tsoron kada mutane yana dawo, kuna tsoron kada kafirai su auko muku lokaci guda, sai Allah ya tarar da ku ya kai ku Madina, wa'ayyadakum, sannan ya karfafe ku bani sarhi, ya ba ku nasara yawan Badarin, ranar da aka yi yaƙin Badar, bil mala'ikati, ya aiko muku da mala'iku suka taimake ku, wanda zaka kun minar bati, kuma Allah ya azarta ku daga daɗaɗan abubuwa, su ne gana'imu, ganimomi. Idan kuka je kuka ci yaƙin nan, Allah ya halatta muku ganima. Babu wani annabi a cikin annabawa da aka halatta masa cin ganima sai annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu shi kadai ne wanda Allah ya halatta masa ganima. Idan suka je yaƙi, duk abin da suka samu na ganima su ci, wannan halali ne a gare su. To Allah ya ce duk muka azurta ku da wannan, mun yi haka ne la'allakum tashkuruna, ko ku kuwa gode wa Allah. Domin shi Allah yana daga cikin al'adarsa, idan ya yi maka ni'ima, idan ka gode sai ya ƙara maka. Yana faɗi yana cewa la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka gode ni sai in ƙara muku. Ba kamar mu ba ne mutane, idan kai ma mutum abu ya zo yana godiya sai ka dinga jin kai wani wane ne, kana ƙara faɗi kana tangawa. Shi Allah so yake ka gode masa ya ƙara maka, ka gode masa ya ƙara maka. In dai zaka gode ma Allah to tabbas zai ƙara maka. An ce zamanin Annabi Musa yana zuwa ganawa da Allah. Wata ran zai tafi ganawa da Allah nan sai haɗu da wani bawan Allah. Sai ce shi, ya annabi Allah, ina za ka? Sai ce zan je ganawa da Allah ne. Sai ce yau ina ko da saƙo wurin Allah, idan ka je ka gaya ma Allah ina son shi, ina son shi, ina son shi. Annabi Musa ya ce insha Allah zan faɗa. Da ya wuce a hanya sai sake haɗuwa da wani, ya tambaye shi, annabi Allah ina zuwa? Sai ce zan je ganawa da Allah ne. Sai ce da Allah idan ka je ka gaya ma Allah ya bani arziki ya mun yawa, ya rage arzikin da Allah ya ban yayi yawa, ya rage. Sai Annabi Musa ya ce zan faɗa mishi. Ya sake wucewa sai ya haɗu da wani kuma, shi kuma a rayuwar shi na duniya bai da komai sai bante. Bante shine fata da ake ɗaurawa kawai iyaka al'auran mutum yake rufewa. Sai ya ce in ka je ka gaya ma Allah mene mishi ya ɗaura min wannan mummunan talauci haka? Sai ya ce to duka zan faɗa. Annabi Musa ya tafi suka gama ganawa da Allah, ya juyo zai tafi sai Allah ya ce ah, kamar an baka sako ko ka gaya min. Ya ce to Allah ai kana wurin, ai ka ji saƙon. Sai ya ce amma ai ka yi alƙawarin in ka zo zaka faɗa min. Sai ya ce haka ne. Mutumin farko ya ce in gaya maka yana son ka, yana son ka. Sai Allah ya ce in ka je ka gaya mishi ni ma ina son shi. Ya ce mutum na biyu kuma ya ce in gaya maka arzikin da ka bashi ya yi yawa ka rage. Sai ya ce to in ka je ka gaya mishi ya daina gode mu, ya daina gode mu, in dai yana so arzikin shi ya ragu ya daina gode mu. Ya ce to mutum na ƙarshe kuma ya ce wai mene maka ne ka sa mishi talauci, ba shi da komai sai bante. Sai Allah ya ce ka ce mishi ya gode mu sai in ƙara mishi. To da nan Musa ya tashi dawowa, ka san zai fara haɗuwa da na ƙarshe ne wajen tafiya, shi talaka kenan. Ya haɗu da shi yana zuwa ce yau ka faɗi saƙo ne? Ya ce na faɗa. Ya ce me ya ce? Sai ya ce ya ce in gaya maka ka dinga ka gode mishi sai ya ƙara maka. Ya ce me min da zan gode mishi? Me min da zan gode mishi? Ai yana faɗan me min da zan gode mishi nan kawai sai wata iska ta zo sai ta kyauce wannan bantan. Ya ta tafi da shi ma. Sai ya zama tsirara, sai ya rasa abin da yake da shi. Shi ya rena abin da Allah ya bashi, maimakon ya gode wa Allah sai yana ganin shi me Allah ya mishi da zai gode mishi. Haka sai iska ta tafi da shi. Da ya zo wajen na biyu na tsakiya kenan, ya ce na faɗi saƙonka. Ya ce alhamdulillah. Ya ce zai rage? Ya ce ya ce in gaya maka kana so ya rage maka dukiya ka daina gode mishi. Ya ce ni? Ya ce wallahi ban isa ba, ai matukan ina numfashi a duniya to na dinga gode wa Allah kenan. Annabi Musa ya ce to kai haƙuri, dukiyanka ta dinga karuwa kenan, ba za ta ragu ba. Ce ba za ta ragu ba, matukan kana gode mishi to zai kara maka. To haka shi al'amarin Allah yake, in dai zaka gode masa to zai kara maka.
Ka gode masa ya ƙara maka, ka butulce masa. Ai da ya ce la in shakartum la azidannakum ɗin nan, sai ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode sai in ƙara muku, amma idan kuka kafirce to azaba ta mai tsanani ne. Ko kuma nan malamai suka ce wala in kafartum ba ana nufin kafircewa ba ne, butulcewa ne. A Qur'ani akwai inda kufuru yake matsayin kafirci, akwai inda kufuru yake matsayin butulci. To wannan yana matsayin butulci ne, saboda mutumin da ya baka abu sai ka gode mishi, ai kai butulci kenan. To butulci ne. Allah ya ce in na baku abu ko gode sai in ƙara muku, in na baku kuka yi butulci kuma to azaba na mai raɗaɗi ne, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma la in shakartum la azidannakum la'allakum tashkuruna. Allah ce duk abin da na yi muku na tseratar da ku daga kafiran Makka, na dawo da ku Madina, na sa mutanen Madina suka karɓe ku, suka taimake ku, musulunci ya ƙarfafa, yanzu kun yi ƙarfin da kun fa ƙarfin wani kafiri ya zo ya ce muku kaza da kaza. Ya ce to duk wannan na muku ne kawai don ku gode mu. Kawai godiya Allah yake so. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wannan ayan ta sauka ne akan wani ana ce masa Abi Lubabata, ana ce masa Marwan bin Abdul Munziri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya aike shi wurin Bani Quraiza. Bani Quraiza nan wato wasu Yahudawa ne, liyanzulu ala hukumihi, ya tura shi ne akan ya dinga musu hukunci, duk abin da ya hukunta su yadda da shi. Fasta sharu fa ashara lahum, suka nemi shawaran su ya ba su shawara. Kalulo suka ce mishi yaya hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam yake, muna so mu san shi yaya ne yake hukuncinsa. Sai ya ce musu haka, sai nuna musu ai hukuncin manzo Allah, sai musu haka. Ai shi da kai laifi kashe ka yake. To Yahudawa ne fa wanda ake so su musulunta, sun tambaye ka yaya hukuncin shugaban musulunci, sai ka ce kisa. Kaga a nan ai ya hayinci manzon Allah. Manzon Allah ya aike shi ne a matsayinka na wakili na, wanda idan ka je kai musu hukunci da adalci shikenan za su yarda ni ma hukunci na adalci ne. To amma kana zuwa da ka gabatar da kanka suka tambaye ka to wai shi annabin nan yaya hukuncin sa yake, kawai sai nuna ai hukuncin su kawai gashi, eh yanka ne. A'a yanka ce eh shikenan. A li'anna iyalahu wa malahu fihim, wai shi abin da ya sa ya haka saboda da dukiyansa da iyalansa duka suna hannun kafiran. To yana so ya abin da zai daɗaɗa musu rai saboda su sakar masa iyalansa, su sakar masa dukiyansa. Shi sa sai wannan magana. Shikenan a ƙara sai ce ma atmamtul kalimata hatta shi'irtu anni khuntu Allah wa rasuluhu. Yace wallahi da na nuna musu alaman nan na yankan nan, ban gama faɗan wannan kalma a zuciya na ba cewa annabi hukuncinsa kisa ne, sai da na ji a zuciya na na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah. Da bakin shi faɗa ya ce ban gama faɗin wannan maganar ba sai da zuciya na ta gaya mun na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kawai da kanshi da ya dawo sai ya je ya samu ginshikin masallaci, sai ya ɗaura kanshi da kanshi, ya ɗaura kanshi a ginshikin masallaci, sai ya ce wallahi ba zai taɓa kwance kanshi ba, kuma ba zai wadda wani ya kwance shi ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah bai ma san me yayi ba fa. Dan aike ne ka aika, misali mu ɗauka mai girma sarki sai ya tada wani a nan, sai ce na tura ka ka je anguwan Jumari, kai ne wakili na, ka dinga musu hukunci. Yana zuwa sai ya gabatar da kanshi ya ce to ni ne wakilin mai girma sarki, ya ce da hukuncin da na yanke shi ne yanke. Sai suka ce to amma yaya hukuncin shi sarki yake? Sai ce ai hukuncin sarki kawai da kayi laifi yasa a kashe ka. To yana faɗin wannan ɗin kawai sai ya ji a zuciyar shi ya ha'inci mai girma sarki, sai hankalin shi kuma ya tashi. Shine sai ya dawo sai ya zo ƙofar gidan sarki sai ya sa a ɗaure shi a jikin wani pole, ya ce ba zai taɓa kwance kanshi ba har sai ya mutu, in ba sarki ne ya zo ya kwance shi ya yafe mishi ba. To ai sarki bai san abin da ya yi ba. To kaga yana so dole a san abin da yake kenan. Ya ce sai manzon Allah da kanshi ne zai zo ya kwance shi saboda ya yi ha'inci, an amince da shi ya yi ha'inci. To manzon Allah bai san ma me ya faru ba, shine sai Allah ya saukar da wannan ayan.
Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, tunda shi ai mumini ne. Ya koda da kuka imani, la takhunu Allah wa rasula. Kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah. Kaga a nan manzon Allah yayi wa laifi, amma sai Allah ya sako kanshi a ciki. Duk wanda ya ha'inci manzon Allah to ya ha'inci Allah ne. Da haka kar ka yadda manzon Allah ya amince da kai ka ha'ince shi. Wannan kuma ƙalubale ne ga malamai. Duk abin da za ka yi a matsayinka na malami, ka faɗi gaskiya. Manzon Allah ya shimfiɗa mana shari'an nan. Idan ka ga baka sani ba, baka buɗe littafi ba ne ko baka ji gaban malamai ba ne. To a matsayinka na malami wanda ka karanta ka sani har kake gaya ma wasu, to ka faɗi abin da manzon Allah ya faɗi, ka faɗi abin da Allah ya faɗi. Idan ka haka shikenan ka riƙe wannan amana, domin amana ne. Hadisin manzon Allah yana faɗi, yana cewa al'ulama'u umana'u rusul, su malamai su ne aminai na manzanni. Abin da ake kira amini, wasu kan ɗauka wai aboki kudda ne amini. Ba haka ba ne. Idan ka ji an ce amini, shine wanda in ka bashi amana ba zai ci ba, ko da ba abokinka ba ne. In ka ɗauki amana ka kai mushi, ran da ka je karɓa za ka same ta yadda ka bashi. To shine amini, amintacce kenan. Na amince ba zai cuce ni ba, na amince ba zai ci amana na ba, na amince ba zai miƙa ni a ci amana na ba, ba zai miƙa ni a kashe ni ba, ba zai duka ka amince ba zai wannan ba. To wannan shine ake kira amana. To Allah yana gaya mana idan ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci Allah ne. To ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum, kuma kar ku ha'inci amanan ku tsakaninku. Wannan amanan ka tsakaninka da Allah, amanan ka tsakaninka da manzon Allah, kar ka yadda ka ha'inci ka ci wannan amanan. To kar ka ce a to tunda na Allah da manzon Allah ne, to barin ha'inci ne, barin ha'inci ne. A'a, sai Allah ya ce wa takhunu amanatikum, kuma amanan ku kar ku ci, kar ku ha'inci junan ku wajen cin amanan ku. Komai kaskancin mutum, idan ya baka amana ka riƙe. Na san wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, amma mutumin nan idan ka bashi ajiyan kuɗi, idan ka ninki kuɗi ka bashi ajiya, wallahi in sun shekara 10, ran da ka dawo karɓa za a gansu ko ninkin nan bai canza musu ba. Yadda ka ninke ka bashi bai canza musu ba. Yanzu a nan muku ana kana ba mutum amanan kuɗi, sai ce ana da buƙata, bari in kashe kafin ranar zan samu wasu sai in aje maka. Wannan yana daga cikin hayinci ba, shi ma cin amana ne. Saboda da yawa mutane sun shiga matsala ta dalilin wannan. Mutum zai kawo kuɗi ya ce wani da Allah ajiye min kuɗin nan saboda bana son taɓa, lokacin da zan yi amfani da su sai in karɓa. Sai ka ɗauka nan gaba za a daɗe kafin ya zo, sai ka amfani da kuɗin, kana kashewa sai ya gan shi gobe ya zo, wani buƙatar kuɗin nan sun taso. Daga nan kuma sai ga ana wallahi tallahi da mutum. Eh mana. Eh to in aka sa ajalin, ai ko an sa ajalin, tun da su dai amana aka baka, to ka aje su, ka aje su a matsayin amana. Yawwa, amma kana ganin za ka samu wasu kuɗin ne kana da buƙata, ka je ka nemi rance a wurin wani ya fi maka. Amma tabbas taɓa wannan ha'inta amana ne. Yawwa, to ko shi da ya baka amanan, ka ce to wani eh, tun da sai lokaci kaza za ka karɓi kuɗin nan, kana ganin in yi amfani da su, na san kafin lokacin akwai kuɗi da za su zo min. In ya ce a ba matsala ka yi amfani da su, shi kenan ka samu pass. Eh, ka samu pass. Ai a kai ma kai ƙoƙari ka cika mashi, in ba su gaba kuma baka da mafita. Yau idan ranar ta zo ka ce kuɗin ba su gaba, to baka da mafita gaskiya, baka da mafita. Yawwa, ka bashi abin shi, ai alƙawari ne kai ma ka ɗauka. Kuma wa aufu bil ahadi inna la kana mas'ula, haka Qur'ani ya ce ku cika alƙawari, domin alƙawari abin tambaya ne. Su da haka abin da kuka ɗauka na amana tsakaninku da 'yan uwanku bayan Allah ku cika, haka ma amanan da ka ɗauka na addinin ka shi ma ka cika. Wa antum ta'lamuna, Allah ce kuma kuna sane cewa cin amanan nan babu kyau, domin idan kai ne aka ce maka amanan zafi zaka ji. To kullum ka dinga sa kanka, ka aji kanka a matsayin wanda shi ya ba da amanan. Idan kai ne ka ba da amanan aka ce maka amanan nan ya zaka ji? To sai ka kiyaye amana. Allah manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya zama mumini sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Na'am.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu, ku sani, annama amwalukum, Dukiyoyinku wa auladukum da ƴaƴayenku fitnatun, wallahi sukan zama fitina ne lakum gare ku. Dukiya tana zama fitina, ƴaƴa suna zama fitina. Wannan abin mun riga mun san shi, ba wanda zai yi musun wannan. Wani za ka gan shi salihin bayan Allah ne, bawan Allah ne. Daga lokacin da ya samu dukiya shikenan kuma sai ga ya zama fanɗararre, sai ka ga ya koma gaba ɗaya ya juya wa addini baya, ko kuma ya juya ma taimakon bayan Allah baya, ya zama yana zalunci, yana cutar da bayan Allah. Wanda kafin ya kuɗin nan yana da taimako, ɗan abin da ya samu ya taimaka ma wannan, ya taimaka ma wannan, amma in ya samu kuɗin sai ga gaba ɗaya ɗabi'unsu sun canza. To kaga dukiya ta zama fitina kenan a gare shi wannan. Sannan ƴaƴaye suna zama fitina. Menene fitinan ƴaƴaye? Fitinan ƴaƴaye shine wuni soyayyen ƴaƴayen ne yake sa su zama fitina gare shi. Idan akan yaro ne, shi duk abin da zai faru sai dai ya faru akan ɗansa. Wani kuma ɗan ne duk abin da yake so sai an yi mishi, ba zai taɓa zuwa ce yana son abu ba za a yi mishi ba. Komai. Lokacin ina zaune a Kaduna na sha ganin irin wannan. Za ka ga yaro uban shi zai saya mishi moto yau, wallahi sai an yi sa'a ta kai rana ita yau. Da ya ga wani abokin shi dan wani mai kuɗin da wata mota mai tsada, zai zo ya ce ma uban shi bai son wannan mota, a canza mishi iri kaza. Kuma baban da gaggawa zai canza mishi. Idan ya canza mishi ba za a yi wata guda ba ya ga wata zai ce baya son wannan, wanda yake so. Eh, sai an canza. To ire-iren wannan haka zai dinga yi. Ran da ka ce ba za ka canza mishi ba, to zai je ya ballo maka wani rigiman da in ba ka yi sa'a ba sai mutuncinka ya zube. Ko mutunci abu ne mai mahimmanci wanda bai kamata a ce muna sakaci da shi ba. To Allah ya ce waɗannan fitina ne a gare mu, a sadatan an umurul akhira, kuma fitinan mai kare mu daga hanyar zuwa lahira, kyakkyawan hanyar zuwa lahira. Fitina ce wanda za ta hana ka samun ko za ta hana share maka hanyar zuwa lahira, wanda za ka bar duniyar lafiya ka isa lahirar lafiya. Wannan lashi Allah indahu ajrun azimun, a wurin Allah ne ake samun lada mai girma. Fala tafawwatuhu, kar ku bari wannan ladan na wurin Allah ya tsere muku, bi mura'atil amwali, saboda kiyaye dukiya. Kana nan kana ta kiwon dukiya, kana ta kiwon dukiya, har ladan da ke wurin Allah ya tsere maka. Kana nan kana ta bautan yara, dukkan wani lokuta naka ka bari akan ganin yaranka sai sun samu abin da suke so, sun ji daɗin rayuwa, sun zama na ba su da matsala. Ka ƙarar da lokacinka a nan, ka kasa samun ladan nan na wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan har ma kila ka zama ka ha'inci kanka saboda dalilinsu. Kai kanka fa kanka amana ne a gare ka. Idan ka aiwatar da abin da zai kai kanka wuta, to ka ci amanan kanka. Kai kanka ka ci amanan kanka. So da haka kar kanka ka ha'inci kanka kai ma. Na'am. To shine da ya ɗaura kansa shi wannan wanda ya ha'inci manzan Allah nan, ya ce wallahi shi kan ba zai kwance kanshi ba sai dai in manzan Allah ne ya kwance shi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya akan a tabbatar da cewa an karɓi tubansa tunda har ya gane kuma ya yi nadama. Menene ayan ta ce?
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, har yanzu da shi dai ake magana. In tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, bil inabati, kuka koma kuka tuba zuwa ga Allah nan, ya ji Allah kun furqanan, Allah zai sanya muku rabewa bainakum wa baina ma takafuna, tsakaninku da abin da kuke tsoro. Abin da yasa ya tuban yana tsoron azaban Allah ne ko? To tunda ya ji tsoron azaban Allah ya tuba, to Allah subhanahu wata'ala zai raba tsakanin shi da azaban, ma'ana ba za a yi masa azaban ba. Shi tuba malamai sun gaya mana tana da sharuɗa, ba kawai ka ce na tuba shikenan ka tuba ba ba, a'a. Sun ce wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuba guda uku ne. Na farko, annadamu alama fata, ka yi nadama akan zunubin da kai ya wuce.
Kamar yadda wannan gashi yayi nadama, yana cewa tun kafin ya gama faɗin kalman kawai ya gane cewa ya hayyanci Allah da manzon Allah. To kayi nadama, idan kai nadama sannan wannan ya Allah ya uda ila zambin, ko mutum ya niyan ba zai sake komawa ga zunubin nan ba, fi ma baki alaihi min umri, cikin abin da ya rage na rayuwarsa, daga nan har rayuwata ta kare ba zan sake aikata wannan zunubin ba. Wannan shine sharadi na biyu kenan. Sannan sharadi na uku na karke, wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Mutum ya bar sabo a lokacin saban idan yana cuɗanye da ita ne sai tunanin tuban ya zo mishi. Makana misali, nakan ba da misali in ce kamar mashayin giya ne, yana shan giya, ga giya a gaban shi a tebur, yana cikin sha, kawai sai tunanin tuba ya zo mishi, sai ya yi sharɗin nan biyu, ya yi nadama akan giyan da ya ta sha a baya, ya yi niyya ba zai sake shan giya ba daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To wannan ragon giyan da ke gabansa shine wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kar ya ce idan na shanye wannan, a ita din take auren ya batta, take auren ya batta, tunda yana kan cuɗanya da zunubin ne ya tunanin tuban, to kada ce sai na gama da wannan, eh barin karasa wannan, a kar ya karasa ta. Ya tuba ya to ya tuba har abada, kawai ya watsar da ita ya zubar, kar ma ya bar ta wani ya sha ya zama shine salar shan shi ya samu zunubi, ya zubar da ita kawai. To idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to tubansa ya karɓu, Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. To shine Allah yake gaya ma wannan, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqulla, idan kuka yi tsoron Allah, ya ji Allah kun furqana, Allah zai sa muku rabewa bainakum wa baina ma takhafuna, tsakaninku da abin da kuke tsoro na azaban Allah, fatan ju sai ku tsira, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zunubin da kuka yi a bayan sai Allah ya kankare muku shi, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku shi zunuban naku, wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Da aka saukar da wannan ayan, sai Fadima yar manzo sallallahu alaihi wasallam da kanta sai ta zo ta sa hannu sai ta kwance shi, ita ta kwance shi. Faƙala, ta kama za fara kwancewa, sai ce aqsamtu Allah ya khallini illa nabi, na fai rantsuwa ba wanda zai dai kwance ni sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala rasul, sai manzo Allah sai ce Fadimatu bid'atun minni, ya ce ai Fadima wata tsoka ce daga jikina, da haka in ta kwance ka kamar ni ne na kwance ka. Na'am. Wa izam kurum.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah yana ga manzo Allah ya ce kai kuma ya Rasulullahi ka tuna wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka taru suna maka makirci, sun taru ne suna shawara akan sha'anin manzo Allah a wani wuri da suke taruwa ana ce wurin Darun Nadwa. Ya za a yi su dakatar da manzon Allah daga kira da yake zuwa ga Allah, ko kuma idan hakan ya gagara ya za a yi masu kashe shi gaba ɗaya a rasa shi a doron ƙasan. To Allah yana gaya wa manzon Allah wannan lokacin da kafirai suke maka makirci, liyuzbituka, wai ko su kama ka su ɗaɗɗaure ka, su ɗaure ka, au yaktuluka, ko su kashe ka, gaba ɗayansu, qatlatu rajulin wahidin, kisa irin na mutum ɗaya. Misali a samu kowa ya riko takobi su ɗaga lokaci ɗaya duka sara maka. Abin da yasa suke so su yi wannan, kasan su al'adar Larabawa dangi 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 ne. Idan ɗan wannan dangin ya kashe mutum ɗaya ɗan wannan dangin, to yaƙi ya faru kenan tsakanin wannan dangin da wannan dangin. So duk wanda ya zama danginsa suna da yawa, to ana tsoron taɓa su. Ko da ɗan dangin ya zo ya tsokane ka, za ka iya bakin ƙoƙarinka ka ga cewa ba ku rigima ba. Saboda idan rigimar ta faru tsakanin mutum da mutum, to takan koma kawai dangi da dangi ne, haka suke yi. To shi ko manzo Allah ɗan dangi ne da yawa, babu wata dangi a Makka wanda za su ce sun fi danginsu yawa. Da haka duk dangin da ta kashe shi aka ce ɗan dangi kaza ne ta kashe manzan Allah, to duk dangin manzan Allah da musulman da kafiran za su haɗu sai sun karar da dangin wancan, kuma ba wata dangin da ba za su iya karar da ita ba saboda suna da yawa. To shi ne sai aka yi shawara, sai suka ce ai mu haɗu kawai kowane dangi su kawo mutum ɗaya, kowane dangi su kawo mutum ɗaya. Idan muka zo sai mu ɗaga ta kuba gaba ɗaya dukka sai mu sare shi, kaga ba za a ce dangi kaza ne suka kashe shi ba.
Sai ya zama na jinin shi ya fantsama, kowane dangi akwai haƙƙin jinin shi a kansu. To danginsu ba za su fito su ce za su yaƙi kowane dangi da ke Makka ba. Shi kenan ka ga mun huta. To suka ce abin da ya kamata mai mushi kenan, mai mushi kisan mutum ɗaya. Allah ke ba shi labari. Aw yukhrijuka, ko kuma suna makirci akan su fitar da kai min Makkata, daga Makka. Wa yamkuruna bika, suna yi maka kafirci. Wa yamkurullah, shi kuma Allah yana sanar da kai makircin su. Dan ba za ka ce wa yamkurullah ka ce wa shi ma Allah yana makirci ba. A'a, wa yamkuruna, su dai suna makirci. Wa yamkurullah, shi kuma Allah yana warware makircin su ta hanyar gaya maka. Idan mutum ya shirya maka makirci, sai aka zo aka gaya maka, wane fa ya shirya maka makirci cewa zai laɓe a hanya kaza da kake bi, kana zuwa zai make ka da gora. To ya an warware makircin nashi, sai ka canza hanya, kuma shi bai san an gaya maka ba. To shine nan Allah subhanahu wata'ala ya ce shi kuma yana warware musu nasu makircin, saboda yana sanar da kai ga abin da suka shirya na makircin. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن إلا أساطير الأولين.
Allah ce wai za tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin Alkur'ani kenan, a su waɗannan kafiran Makan ƙalu suka suna cewa ƙarsamina, to mun ji abin da ka faɗa. Ai launa shawala kulna misal haza, in muka ga dama mu za mu iya faɗin irin wannan ne. Ai wai za su iya kawo Ƙur'anin saboda takamansu ai Larabci ne kuma yaransu ne. Da haka mu ma muka ga dama za mu iya. Wanda ya faɗi wannan shine Nazaru bin al-Harisu, domin shi a yana zuwa ƙasashe-ƙasashe na Larabawa yana kasuwanci, kuma yana siyo littattafai irin na labaran ƙasashen da ba Larabawa ɗin nan ba. Su a tunaninsu waɗannan labaran da Ƙur'ani ke kawowa na Samudawa, na Adawa, na suwaye, na suwaye, annabawa daban-daban ɗin nan, labarai ne da manzo Allah yake ji, wani ne yake zaune da shi ya bashi labari, kamar da yadda ake tatsuniya ɗin nan. To su suna tunanin kamar haka ne abin yake. To shi yana zuwa yana so ire-iren waɗannan abubuwan gaba ɗaya. To idan ya zo sai ya dinga, idan ya karanta sai ya zo sai ya dinga zaunar da mutanen Muka yana ba su labari. Ai a gari, a wani gari an yi kaza, an yi wani sarki mai kaza, an yi wani jarumi mai kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yana ba su irin wannan labarin. To shine sai suke faɗi suke cewa wai launa sha wala kunna misul haza, mu ma da mun ga dama za mu faɗi irin wannan din. In haza, wannan Qur'anin ba komai ba ne illa asadirul awwalina, wai tatsuniya ne irin na mutanen farko. Ai ba komai ba ne, tatsuniya ne irin mutanen farko. Da haka mu ma mun sani, muna da waɗanda suka san tatsuniyoyin, idan muka ga dama mu ma za su iya faɗin wannan. Na'am.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu, Allah ya ce Rasulullahi ka tuna lokacin da su kafiran nan suke cewa, suka ce Allahumma ya Allah, in kana haza, in dai wannan abin da allazi ya karahu Muhammadu, wanda manzo sallallahu alaihi yake karanta Qur'ani kenan, huwal haqqa, cewa gaskiya ne, almunazzil min indika, wai kai ne ka saukar da shi, to fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, to muna so kai mana ruwan duwatsu na wuta. Ka ji kafirci ba, asalin kafirci. Wai maimakon ma sai in dai da gaske ne kai ne ka saukar da shi, to ka shiryar da mu zuwa gare shi. Kaga abin da ya kamata su faɗi kenan. Tun da suka kira Allah, Allah in dai wannan littafin da Muhammadu ke karantawa gaskiya ne, kai ne ka saukar da shi, to ya kamata sai ce to Allah ka sa mu gane mu bi shi. Sai suka ce wai in ma da gaske ne, to in dai da gaske ne Allah ne ya saukar da shi, to ya yi musu ruwan duwatsu, duwatsun ma na wuta ba. Eh, ya musu ruwan duwatsu, duwatsun na wuta. Eh, suka ce kai in ma ba za ka yi mana ruwan duwatsu na wuta ba, awi na biya azabin alim, ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. Eh, in dai da gaske ne kai ne Allah ka saukar da wannan littafin, to kai mana azaba. Shehu ya ce ma ashaddu himakati, wannan wani irin tsananin wawanci ne, wani irin tsananin wawanci ne wannan. Maimakon sai a'a, in dai da gaske ne to ka sanya mu imani da shi, Da haka suka ce da Allah ya sa sun yi imani da Qur'ani, da dukkan su mumini ne, ba wanda zai shiga wuta. To amma sai suka faɗi wannan. Na'am.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Da suka faɗi wannan, wato an mune mutane da sai mu ce sai muka ciji yatsa, sai mutum ya ciji yatsa. Eh, ka san in mutum kaga yana cizon yatsa, ga wani abu nan da ya kamata ya aiwatar, amma ga wani abu kuma ya hana. Eh, sai ka kana cizon yatsa, eh, da ba dan kaza ba. To shine sai Allah ke gaya masa anan, sai ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, ya Rasulullahi, Allah ba zai azabtar da su ya musu ruwan duwatsu ba, alhali wa anta fihim, kai annabi kana cikin su. Kaga kasancewan annabi a cikin su kawai rahama ne gare su. Allah ce ai ba zan musu azaba ba tun da kana cikin su. To sai suka ji Allah ya faɗa haka, matukan mansu lasima yana cin al'umma, to Allah ba zai soka musu da azaba ba, domin annabi da aka halakar da al'umman, to ai lamarin shi ya kare kenan. Wa zai ma wa'azi? Wa zai kira zuwa ga Allah? Kaga ba zai kira kowa zuwa ga Allah ba. To shi kuma lamarin manzo Allah baya karewa har zuwa ƙarshen duniya. To da suka ji Allah ya ce ai ba zan musu azaba ba matukan kana cikin su, sai suka ce a to ai shi ma tunda da ne abu zai dawo ba, zai bar duniya, in ya bar duniyan kai mana azaba. Ka ji gafirci ba. Sai Allah ya ce a'a, wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfiruna, ai Allah ba zai muku azaba ba matuƙa akwai masu istighfari a cikin ku. An dai akwai masu istighfari, to Allah ba zai azaba ba. Kaga a nan wurin yana faɗin irin wannan magana da ire-iren waɗannan za ka sani 'yan ɗariƙa za su iya bugan ƙirji su ce don su ne ake rayuwa ma a duniya. Na ta faɗa bara akan kuma istighfarin ne da muka karanto ayan yursilus sama alaikum midrara ɗin nan, na ce 'yan ɗariƙa za su iya bugan ƙirji su ce don su ake ruwan sama, saboda Allah ya gaya mana istighfari ne ke sa ya ta zo mana da ruwa daga sama. Duk duniya suka gaya mun wata ƙungiya ko wata jama'a na musulunci da suke istighfari fiye da 'yan ɗariƙa, wallahi babu su. To ga nan kafirai ne fa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ne fa Allah sun roki Allah ya sauko da azaba, ya ce tunda annabi yana ciki ba zan yi azaba ba. Suka ce to ai zai mutu mu gani, kai mana azaba in ya rasu. Ya ce a'a, ai matukan akwai masu istighfari ba zan yi azaba ba. To ashe Allah bai sauko mana da azaba bane duk da saban da muke yi ba dare ba rana, saboda albarkacin yan dariƙar Tijjaniya. Allah ya ƙara mata ƙarfi, Allah ya ƙara tabbatar da mu akai, Allah ya ganar da mutane a kanta, mu ƙaru mu dinga ƙara yawan istighfari dan ni'imomin Allah su dinga sauka a gare mu. Allah ba zai yi azaba ba mutuka ana istighfari. Allah ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da zaman lafiya mai ɗorewa a garinmu, a ƙaramar hukumarmu, a jihanmu, a ƙasarmu gabaki ɗaya. Allah ya karfafi shugabanninmu, sarakunanmu, Allah ya karfafe su, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu juriya, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu adalci, ya ƙara musu wadata. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin juriya da ya musu biyayya. Allah ya zauna da garinmu lafiya, Allah ya ƙara mana yalwan arziki, Allah ya tarbiyantar mana da yaranmu, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da dukkan alkhairansa, musamman waɗanda ake samu a cikin wannan wata. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وآسنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.